Za mu fara da maudu'inmu na farko shine tun bayan ficewar sojojin ƙasar Faransa yau kusan wata 2 kenan, a wata tattaunawa da aka yi da ministan tsaron ƙasar Nijar, ita da Janar Salifou Mody, ya kawo zancen cewa tatta sauran ƙasashen da ke da sojojinsu a ƙasar ta Nijar wajibi ne wato a sake sabunta wato hulɗar sojan da ke tsakanin ƙasashen da kuma ƙasar ta Nijar. Wato wasiƙa ce daga ma'aikatar ministan da ke kula da harkokin waje wadda ta aikewa dukkan jakadun waɗannan ƙasashen da ke na Nijar. Ya kuke ganin wannan batun da su hukumomin mulkin sojan suka ɗago na batun hulɗar sojin Nijar da kuma wato sojin waɗannan ƙasashen da ke Nijar?
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina amfani da wannan lokaci da wannan dama kamin mu aka amsa tambayar da kai mini domin isar da ta'aziyya ta ga 'yan ƙasanmu da in ce ga al'ummar ƙasanmu gaba ɗaya da haɗari da ya samu kwanakin baya da muka aka samu rasuwa na 'yan uwanmu cikin wani mugunyar tafiya da ta faru. To muna fata Allah Ubangiji ya ji kan wanda suka rasu, wanda suka samu rauni kuma muna fata Allah ya ba su lafiya. Kuma muna fata Allah da ikon shi ya ci gaba da tsare ƙasarmu da al'ummar ƙasarmu, kuma jami'an tsaronmu da suke faɗi ka tashi dare da rana, Allah Ubangiji ya tsare su, Allah ya ba su galba a kowane lokaci. Kuma duk wani abin da yake ya zama wani damuwa ko wani shinge, muna fata Allah ya yi muna garkuwa a kansa. To alhamdulillah, wannan magana da ka yi magana ce mai mahimmanci saboda kowa ya sani ita Faransa. Saboda ina fatan mutane mu gane bambancin Faransa da sauran ƙasashe. Cikin ƙasashen duniya wanda muka samu hulɗar farko da su, su ne ƙasar Faransa, wadda sai zo ta yi mana mulkin mallaka, mulkin danniya, mulkin badala. Ta yi kusan shekara kusan 60 ana mana mulkin kama karya, mulkin danniya, wanda su sozawa nasu na Faransa suka zo da waɗansu da suka ɗauko daga musamman daga Senegal da sauran ƙasashe da suka biyo ta hanyar su kamin su gare mu, wanda ake cima da turanci tirailleurs sénégalais. To da waɗannan ne suka zo suka kawo mana hari, suka kawo mana yaƙi, suka mallake mu, suka milke mu, suka samu suka kasa shi su a cikin tahiyar da muke kenan. Ita Faransa, hulɗarmu da ita daban take da kowace ƙasa a duniya. Don a wannan lokacin da muka yi wannan hulɗar danniya da suka yi muna, kamin Faransa ta yi, akwai waɗansu ƙasashe sun yi ma waɗansu ɓangare na ƙasashen nafiyar Afirka ko ƙasashen duniya, musamman a Ingila da mutanen Spain da mutanen Portugal da Jamusawa ma, su ma sun zo sun yi irin nasu wannan. Amma nasu da namu ba ɗaya ne ba. Abin da Faransa ta yi shi ne ya sa mutane su gane, dan akwai masu gunagunin cewa ai ba a raba Faranshi da sauran ƙasashe ko Amurka ko wani kaza kaza, ana son a yi musu kamar bugu guda. To ba a yi musu bugu guda. Bambancin Faransa daban, irin hulɗar da muka yi da Faransa daban take da irin hulɗar da muke yi da sauran. Saboda su sun yi muna wannan mulkin danniya, lokacin da suka yi muna shi, ƙarshen shi da za a rabuwa da juna bayan sun yi unhwani da mu. Sun yi unhwani da mu ta hanya da yawa. Sun yi unhwani da mu ta ɗiba arzikinmu, kuma sun yi unhwani da ɗaukar mutanenmu domin mu kama musu yaƙi. Tunda lokacin da cikin wannan tahiyar ne aka samu yaƙi iri biyu. Na farkon yaƙin duniya na farko, 1914-1918, kuma da yaƙin duniya na biyu wanda ya zamanto Jamus ta zo ta mamaye ƙasar Faransa, ta milke su. To sai sun ka yunkura suka yi unhwani da hulɗar da suke da mu, sun ka kwashi mutanenmu, an haka su can an ka sa su sun kai yaƙi domin garkuwar Faranshin da mutuncin Faranshin da kokowa kare Faransa.
Don a iyanto ta.
Don a ɗiyantar da ita. An kai wannan kokowa sauran da gamuwar sauran mutane na duniya an ka taimaka ma Faransa dai an ka ta komo bisa matsayinta.
To kaga kenan wannan tarihin yana da kyau mutane su san suna da shi a cikin kansu. Yanzu cikin wannan tafiya, lokacin da an kai da an kai, sai suka yi tsari na cewa yanzu za a ba mu dama ai muna kama a ba mu incin kanmu. Na farko tun 1956 aka fara. Akwai wani ana ce mashi loi ɗin Gaston Defferre, wadda suka yi da farin, wadda aka ce ma loi cadre. Da gare ta na suka yi kamar sassakiya yanzu wace irin tsarin hulɗa za a yi tsakanin Faransa da mu ƙasashe wanda suke ma mulkin mallaka. Don ka aka yi suka fara sassakiya kaɗan kaɗan har aka kai ƙarshen ta a 1958. Sai aka zo aka ce yanzu an yi, suka kawo wata shawara na cewa ana iya a ba mu dama in muna so. Yanzu ga sabon tsarin da su suke nan suna yi, za su yin kundin tsarin mulki na jamhuriya ta biyar a can ƙasarsu. Yanzu to suna son cikin wannan tsarin nan ƙasashen gana mu da suke musu kamar ƙasashen bauta, to yanzu ya za a yi ai wani raba gari tsakaninmu da su, amma bisa hanya wadda su suke so. To a cikin wannan tafiya ne sun ka ɗauki wannan ƙuduri, suka ce sun ba mu dama, wanda ga so ya ce yana son inci kai tsaye a ba shi dama inci. Shine abin nan ƙasar Gine ta Sekou Toure suka ce su sun yarda a ba su kai tsaye a raba kaya. Kuma sauran muku namu irin namu ƙasa ba mu samu wannan ba. Mutanenmu da suka yi kokowa a haka nan, sai aka juye wannan zaɓen su, kamar Jibo Bakari da shi da mutanensa, su ne sun kai kokowa cewa mu ma ya kamata a ba mu incin kanmu kai tsaye, kamar wadda a Gine take so.
Kamar yadda aka wa Gine.
To sai aka waye gari ba a samu, sai aka samu su kai wata mirɗiya wadda ta sa cikin mutanenmu akwai wanda suka dan da tamshin a taba su, sai suka bi ta hanyar su, sai suka ce su suka samu. Sai aka ce to kenan ba a yarda ba. Dama kamar shi Jagwal da ya wannan shawara ba dan yana son a ce ba ne, amma dan yana son ga idon duniya, tun daga idon duniya an kawo bayan kundi, bayan abin nan ya ce mashi bayan yaƙin duniya na biyu, to an kafa wata abin nan Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda an ka hudo musamman aka hudo matakai, wadda aka hudo matakai wadda ya kamata kowace ƙasa ta bi.
Duniya.
Kenan Faransa dole ne ita ma ita koko ta koma daidai da waɗancan, tunda ba a iya barin ta ta abin da take so. Amma to ya za a yi su bi amma cikin camouflage, cikin cikin dubaru, cikin amina hice.
Cikin dubaru ta dubarun ta
Yanzu aka zo a 1948 an kai adopté ce qu'on appelle Déclaration universelle des droits de l'homme. Ita wannan Déclaration universelle des droits de l'homme sai ta samu asuli ga tarihin ita can ƙasar Faransa. Tun wani zamani an yi wannan irin yunkurin kokowa da sauran ƙasashe, al'umma ƙasa suka tashi suka bijire, suka ce ba su sarauta, ba su masarauta, suna son yanzu a ba su inci. Akwai abin shi na Déclaration du citoyen de 1789. Kana ji ko? Kamar cikin tarihi yana da kyau mutane su riƙe wannan.
A ɗan
To yanzu saboda wannan abun dan a riƙe shi, sai yanzu Faransa tun ta ga yanzu babu wanda za ta yi, dole ne ta ɗauki matakan ita ma mu ma a hita halin bauta, a hita matsayi tsaye hudda bauta tsakanin mu da su. Sai yanzu suka ce to za a yin wanda za a ba mu wannan yanci. Na farko an ka yi Proclamation ɗin Republic.